Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa a tare da mu a duk wasu shirye-shiryenmu da za mu sakawa.
Mu masu zummar taimakawa talakawansu. Allah ya taimaki shugaban ƙasar Nijar, kuma Allah ya taya mishi riko akan wannan nauyi da Allah ya ɗora mishi. Dukan wasu shugabanni ma da Allah ya ɗora musu wani nauyi, Allah ya ba su ikon saukewa. Na gode, Radio France International RFI, mai tarin albarka, mai magana Kabir Umar Gashu.
Assalamu alaikum, sashen Hausa Radio Faransa International, mai magana Garba na Hali Kamba daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya. Alhamdulillah, ra'ayina dangane da cikar wannan gwamnati ta ƙasar Nijar a ta Bazoum cikin kwana 100, to abinda za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, kuma muna ƙara yi a dukkanin al'ummar ƙasar Nijar fata alkhairi akan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yi ma wannan gwamnatin ƙasar Nijar jagora domin ƙara samun ci gaba da wadata da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar. Hakikanin gaskiya, wannan sabon shugaban ƙasa na Nijar ya nuna shi talakawa ne ke gabansa, kuma yana da tausayi, ganin cikin waɗannan 'yan kwanaki yana bin hanyoyin sauƙaƙawa al'ummar ƙasarsa tsadar rayuwa. Da fatar Allah shi ƙara inganta rayuwar shi, ya ƙara ba ƙasar zaman lafiya, ya ƙara ba mu ma zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ka mana ƙarshen wannan ta'addanci. Mai magana Garba na Hali Kamba daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Radio Faransa RP, mai magana Musbahu Yahuza daga da Magaram, daga nan birnin Kazawai. Wato a gaskiya mu babu abin da zamu ce ga wannan shugaban na Muhammad Bazoum, gaskiya hisan barka, hisan barka, muna masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka bashi ikon jagoranci, kuma Ubangiji Allah ka bashi ikon ƙara yi mana adalci. Mun gode, mun gode, mun gode. Amma to ko yanzu gaskiya shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi abun a zo a gani wanda ba a taɓa ba samun shugaban ƙasa a Nijar wanda ya abin da ya a yanzu. Gaskiya muna godiya, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum, Radio France International, mai magana Hassan Hangashi daga nan Birnin Konni, jamhuriyar Nijar. Wannan kwana 100 na mulkin mai girma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi kyau gaskiya, mai ƙara yi mishi fatan alkhairi. Allah ya taya shi, Allah ya bashi ikon ya cin hanci da rashawa. Wajen yaƙi da cin hanci da rashawan nan, gaskiya mai girma shugaban ƙasa sai ya ƙoƙarta, saboda akwai mutane da dama manya-manyan waɗanda sun kai almundahana da kuɗin ƙasar Nijar, har yanzu su ba a fara taɓa su ba. Amma mai fatan shugaban ƙasa ya ɗan duba wajajen na, ya fara duba wannan ɓangare. Allah ya taimaka. Radio France International, RFI.
Assalamu alaikum na rafi Hausa, Adamu Muhammad Difa, Jamhuriyar Nijar, mai sauraron ku ne da kullum. Ina so in ba da ra'ayina akan kwana 100 da Bazoum ya cika a gadon kujerar mulki. Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah. Ni dan adawa ne gaskiya, vraiment ban zaɓi Bazoum ba, amma vraiment abun da Bazoum yayi a Nijar, gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah akwai abun da Ubangiji Allah ya gani ya dora mana Bazoum, kuma godiya muke. Duk wani wanda ya zo ya ce Bazoum bai yi ba, alhamdulillah, mu gaskiya mun gani shekara kusan 7 muna shan wahala a Diffa, amma mu taba hankalin bai taba kwanta ba irin na wannan lokacin. A tashi lahiya, RFI Hausa, Adamu Muhammad Difa, da Jamhuriyar Nijar, masaran ku ne na yau da kullum.
Sashen Hausa na Radio France International FP, Murtala Sidini daga nan Taɗu a jihar Maradi a jamhuriyar Nijar ke magana. Lalle babu ko shakka kwanaki 100 da shugaba Bazoum ya yi a jamhuriyar Nijar kan karagar mulki, hakan ya yi daidai, kuma muna yi mashi barka da kaiwa wannan lokaci. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, lokacin da ake cewa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya ɗau alƙawarka da dama wa 'yan ƙasar Nijar, kama daga cewa za a kawo masu, za a rage masu dai farashin abinci, kama daga shinkafa da sauransu. Duk da dai yana cewa an ɗauki magana cewa za a saida ma talaka Nijar shinkafa jaka 7.5, duk da ba mu je magana daga bakin shi ba, muna kyautata zaton cewa zai iya. Sai dai shiru kake ji ba labari, aka ce an janye wannan maganar tsaro. An yi magana za a kawo tsaro cikin ƙasa, an fara, kuma gashi yanzu an ce hare-hare suna ta zawwa, an kama talakawa da dama an ɗarme kai. Abin nan dai Allah ka iya mu. A tashi lafiya, Murtala Sadi daga nan Taɗuwa, jihar Maradi a jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum gidan radiyon Faransa. Mai magana Asuma na Abubakar Bahari, mutunan tabo take bayan tsanna ƙasar Nijar daga nan birnin Waharan na Algeria. Wannan maudu'i da kuka ba mu dangance da cika kwana 100 da kama mulkin Bazoum. To kwana 100 da kama mulkin Bazoum shi dai mun ga ya kamo hanya ta ƙwarai wadda kowa har cikinsu har da 'yan adawa, ko da suka 'yan adawa ba ranka ta kabba. Akwai 'yan adawa waɗanda suke 'yan bambaɗanci waɗanda ka shiga suna hira har suna cewa ma Bazoum wai bai ci kujerar shugaban ƙasa ba. To waye ci ta? To da Allah 'yan adawan nan su daina wannan bambaɗanci. Wannan sun ƙware da bambaɗanci, duk shugaban da ya zo tun bakin Mamman su musu Tanja sun yi wannan bambaɗanci bai musu unhwani ba. Sai an ji ku.
Mai saurare, kada ka sha'afa, shirin ra'ayoyin ku masu saurare ke zuwar muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da ni Hauwa Aliyu. Yanzu
Jihar Kebbin Najeriya ya ce duk da cewa ni ba ɗan Nijar ba ne, na ji 'yan Nijar da dama na san barka a game da kwana 100 na mulkin shugaba Muhammad Bazoum, ganin cewa ya kawo musu ci gaba da dama a cikin ƙasar, da fatan Allah ya taya shi riko. To sai Nasir Shehu Yunusari daga jihar Yobe Najeriya da Abdulmutallib Manda Magarya daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya suka ce hakika mu a namu ganin shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad ya taka rawar gani cikin kwanaki 100 da ya karɓa rantsuwar kama aiki. Muna masa fatan Allah ya bashi ikon sauke nauyin da 'yan ƙasa suka ɗaura masa. Ga Tasi'u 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 Ungwal Tudu a jihar da Magaram ya ce gaskiya mu dai 'yan Nijar cika kwanaki 100 da shugaba Bazoum Muhammad ya yi ya fi na wani can da ya shekaru 10. To Hawa, ga Lawal Sa'adu Daura daga jihar Katsina Najeriya tare da Habu Messi unguwar Majema da kuma Mu'awiya Musa Musawa duk a jihar Katsina. Suka ce tabbas shugaba Bazoum Muhammad da ke cika kwanaki 100 a matsayin shugaban ƙasar Nijar ya yi abin a zo a gani sosai. Duk da cewa ƙasar ta fada cikin halin matsalar tsaro da kuma cin hanci da rashawa. Insha Allahu muna sa ran Bazoum Muhammad zai ƙoƙarin daƙile su a ƙasar. To Abubakar Nomau ya ce Allah ya kara wa shugabanmu na Nijar lafiya. Allah ya kare shi daga sharrin mahasada na duniya. Allah ya kama masa da ƙoƙarin da yake yi. To ga kuma Salmanu Mata Mai Zindar ya ce daga birnin Matamai nake magana. Mu dai mulkin Bazoum Muhammad da kwana 100 da ya yi, alhamdulillahi Bazoum ya taka rawar a zo a gani. Allah ka kare mana Bazoum. To sai kuma ra'ayin ware Malam Bare Bare zuwa da Mamman Buniya Yakubu Awashi suka ce hakika Bazoum ya kawo canji a cikin waɗannan kwanaki 100 na mulkinsa, musamman ma a ɓangaren tsaro, duba da yadda jami'an tsaronmu suke ta samun galaba akan 'yan ta'adda. Ai wannan ma babbar nasara ce, muna fatan Allah ya dafa masa. To Sha'aibu Zidan NTA Kefi jihar Nasarawan Najeriya ya ce da farko dai muna taya Bazoum da al'ummar jamhuriyar Nijar murnar cika kwanaki 100 akan karagar mulki, da fatan kuma Allah ya jagora a sauran tafiyar da ke gabansa. To za mu karkare da ra'ayin Murtala S. da Mariya da Aisha Abubakar Zaria da Aliyu Muhammad Dan Fulani suka ce salam RFI Hausa, mulkin Bazoum Muhammad ya kawo canji ta ɓangarori daban-daban. Iya ra'ayoyin da muka ɗauka kenan daga shafin mu na Facebook a RFI Hausa Facebook. To Hauwa, sai in ce na baki lafiya.
A gaida Michael. Mai saurare, kai ma za ka iya bayyana mana ra'ayinka ta shafinmu na Facebook ko kuma manhajar mu ta WhatsApp a kan lamba kamar haka. +234 903 000 2848. Yanzu ga ci gaban shirin.
Assalamu alaikum RFI Hausa, kuna magana da Sa'idu Jikan a wurin Buka Bakwannayi da ke zaune a nan jihar Tawa. Yau zan yi tsokaci akan kwanaki 100 na shugaban kasa Bazoum akan karagar mulkin Nijar. Ba a iya gane rashin kyawun abu ko kyawun shi cikin kwana 100, amma za mu yi tsokaci akan irin misalai da mun ka gani, musamman toshe kafafe na ciye-ciyen kuɗaɗen banza da ya yi da kyautata ma ma'aikata wanda sun kai ritayan nan akan cewa za a fara ba su albashinsu wata-wata.
Da niyyar shi ta mai da 'yan gudun hijira cikin gidajensu, a samu tabbacin cewa zaman laya ya samu, da niyyar kuma mai da shari'a akan kowane ɗan ƙasa, a yi mai shari'a irin yadda aka yi ma kowane ɗan ƙasa. To gaskiya misali babba, toshe hanyoyin cin hanci da rashawa. In kan yi wannan abin ya tabbata ga wanda muka ganin shi, to sai dai mu ce Niger alasan barka. Amma gaba za mu gani. RFI Hausa, na gode, ku huta lahiya.
Assalamu alaikum RFI Hausa, mai magana Usman Ebel Bonkar daga jihar Sokoto a Najeriya. To dangane da cika shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad kwanaki 200 bisa karagar mulki, to sai mu ce muna ta 'yan Nijar murna da shi kanshi shugaban ƙasar, muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu waɗannan kwanaki albarka. Hakikanin gaskiya, duk da ba ɗan Nijar muke, makwabtansu muke, mun ga akwai sauye-sauye ƙwarai da gaske da aka samu ga wannan shugaba, irin ziyarar da ya kai a wuraren 'yan gudun hijira da mai da su a matsugunan su, da irin haɗin kan da ya kawo tsakanin da gwamnatin jihar Borno. Wannan duk abubuwa da muka ganin cewa insha Allah za a samu sauyi ƙwarai da gaske. To mu dai fatar mu 'yan ƙasar Nijar su ba shi haɗin kai a samu a yi tahiya guda, sa'annan kuma ya duba ƙorafe-ƙorafe 'yan adawa na riƙe shugabanninsu da wasu mutanensu, a ga cewa an sake su domin ƙasa ta zauna lafiya. Muna fatar Allah ya taimaki ƙasar Nijar da Najeriya da ƙasashen Afirka baki ɗaya. Na gode, Usman Ebel Bonkare daga jihar Sokoto a Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Radio France International RFI, suna na Nafi Baban Nafisa dan wala zan gunduma Tesa Marada, Jamhuriyar Niger, bugu da ƙari mambar na gurin ra'ayi masu sauraro daga nan birnin tare Abuja, Niger. Ni ra'ayina bisa ga wanga kwana 100 da shugaban ƙasar mu Alhaji Bazoum Muhammad ya yi akan mulki, sai mu ce Hausa sukan cewa Juma'a da za ta yi kyautan daga Laraba ake ganewa. To lalle ko yanzu ya taka rawa zuwa gani, muna fatan subhanahu wata'ala Allah ba shi damar da zai ƙara azama akan aikin da ya kudurta. Kuma abu guda da muke so a yi, muna buƙatar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wannan sojoji Amurka da ke cikin ƙasar Nijar da su da Faransa, to su yi ta su bar mu ƙasar mu, don ko kaman su sun tada mu, muna zaune lami lafiya. Kuma wanda ya zo zai tsare kai, yaushe zai kasance shine ake ba tsaro? Kuma wanda ya zo zai yaƙi, yaushe zai ce bai san mutuwa? Daga naku dan uwanku mai tare da ku dare da rana, Nafi Baban Nafisa dan wada zan da ke nan birnin tare Abuja, Nigeria.
Assalamu alaikum sashin Hausa na gidan Radio France International. Mai magana Abba bin Muhammad Unguru daga Zahar Yobe, ƙaramar hukumar Unguru. Hakika a kwanaki 100n da ya shafe yana jagorantar jamhuriyar Nijar ya taka rawar a zo a gani. Hakika Malam Bazoum Muhammad gwarzon shugaban ƙasa ne. Fatana Allah ya taya shi riko, Allah ya mai jagoranci a cikin mulkin shi, Allah ya bashi ikon sauke naushin da Allah ya ɗaura mishi. Na gode, mai magana Abba bin Muhammad Unguru daga jihar Yobe, ƙaramar hukumar Unguru. Na gode, ku tashi lafiya a RFI Hausa.
To madalla, da kuma wannan ra'ayi za mu naɗa tabarman shirin a yau. A madadin ku da kuka bayyana mana ra'ayoyinku da ilahirin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International, musamman Michael Kuduson da ya karanto sakonnin Facebook, da injiniyar mu Mustapha Adebisi. Ni Hauwa Aliyu da na gabatar ke muku fatan alkhairi, ku huta lafiya.